Kuma bisa ikonsa muka zo nan domin mu yi muhimman abu guda biyu. Na farko, bayan godiya ga Allah daga yabo ga annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, godiya ga mutanen jihar Katsina da suka amince suka bani dama da ni da abokan aikina har shekara 8 muna gudanar da al'amuransu. A cikin wannan shekaru mu ba ma'asumai ba ne, mu mutane ne kamar kowane irin mutum. Muna yin kuskure, muna yin ganganci, kuma muna yin mantuwa. To a bisa wannan turba, to wajibi ne mu roƙi gafarar mutanen jihar Katsina a inda muka yi kuskure, a inda muka yi mantuwa, abinda muka yi ganganci. Domin duka wannan wani abu ne wanda ke duk ɗan adam yana tare da shi. Sannan kuma mu jaddada kuma mu tabbatar masu da cewa inda aka samu wa'annan to ba da gangan ba ne, ajizanci ne na ɗan adam. Wani abun kuma domin a gudanar da wani muhimmin abu na mulki wanda a lokacin bai bayyana ba, kuma a hankali in bai bayyana ba zai bayyana da ikon Allah. Wato godiya ta uku ko ta biyu wadda zan yi, wadda kila za ta ba mutane mamaki, cewa ni daga ɓangaren kudancin jihar Katsina na fito, kuma ni ne gwamna na farko daga wannan ɓangare. Saboda haka na zo kamar yadda na gaya wa mutanen da na fito, hatta ƙauyen da na fito, cewa fatana in Allah ya bani wannan shugabanci, in bar suna mai kyau wanda zai sa duk wanda ya zo ce zai shugabanci jihar nan a kalle shi da tsabar zai iya ko ba zai iya ba, saboda kila ayyukan da ya taɓa yi da irin zamantakewar da ya taɓa yi, a yi mai hukunci a bisa kar a mai hukunci da inda ya fito. Mun san da yawa wa'ansu lokacin da muke neman zaɓe sun ce zan raba Katsina, zan ma riƙa aiki daga Malumfashi ko daga Kafur, ba irin ba abin da ba a ce ba. To amma ga mai shugabanci wanda kuma ke jin tsoron Allah kuma yake tunanin saduwa da shi gobe, ita fa rantsuwan nan da aka baka cewa aka yi za ka yi adalci ga dukkan al'ummar jihar Katsina ba tare da ƙiyayya ba, ko da wani tsananin soyayyar da zai sa da gangan ka daƙile haƙƙin wani. Mun zo mun yi iyaka bakin ƙoƙarinmu, kuma na gaya wa mutane ko cikin dangina ko 'ya'yana ko iyalaina ko abokaina wanda muke tare, ni fa ban yin arziki, Allah ke arziki. Ba ni wa kowa arziki, Allah ke arziki, shi ke azurtawa. Saboda haka wanda ya sa ran abin da zai samu bai samu ba, ya ɗauka Allah ne bai kaddara zai samu ba, dan da ya same shi. Wanda ya samu kuma ya san cewa Allah dama ya kaddara zai samu. Ni ban kasance ba sai sila. Duk abin da muka yanke hukunci a kan shi muka yi, mun yi shi da tunanin zai ka inganta rayuwa ta mutanen jihar Katsina. Ba tare da neman wani iyawa ba ko gwaninta ba ko kuma samun biyan buƙata na rayuwarmu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah inda aka taho har aka zo nan. Sannan kamar yadda na ce da farko, Allah ya sa daga babban mutum in ka faro ko daga Bumbum har ka zo Dungun Ma'azu, wanda shi ya yi iyaka da jihar Kaduna, ko ka koma can Faskari wajen Fankama inda ya iyaka da wajen Zamfara. Domin mu mutane iri ɗaya ne. Ba ka wuce a ce maka Hausa Fulani. Dukkan addininmu ɗaya, al'adarmu ɗaya. Akwai wa'anda ba addininmu ɗaya a ciki ba, amma in ka kalli kasafinsu ba su wuce kashi 5 zuwa 10 a wannan jihar ba. Amma dai duk da haka mun yi ƙoƙari mun ba su haƙƙinsu na 'yan ƙasa, domin ba su da wata ƙasa in ba jihar Katsina ba. Mun ƙoƙari mun sauke abin da muke hangen gwargwadon hali haƙƙi nasu, wanda yake ko mutum ɗaya ne yake da haƙƙi in ba mu ba shi ba da gangan, to Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama. Mun gudanar da abun nan da cikakken tsoron Allah, sai dai kamar yadda ce da gwada ni fa mutum ne, ordinary mutum. Saboda haka za ka same ni da kurakurai, za ka same ni da ganganci, za ka same ni da mantuwa. Saboda haka na ga ya kamata in zo in nemi afuwa da fahimta ga 'yan uwanmu na jihar Katsina. Ban kwana kuma ba wani rabuwa ba. Ban kwana ba na rabuwa ba. Tunda ba ni da inda nake da gidan zaman da ya wuce wanda nake da shi a Katsina. Amma adadi ne na aiki aka zo lokacin shi. To in ko an zo lokacin shi, to dole a bar shi. Ko an iya ko ba a iya ba. Ko an gama ko ba a gama ba. Dama aikin gwamnati ba a gama shi. Mun gaji ayyuka, mun ƙarasa su, su ma wanda za su amsa wurinmu za su gaji ayyuka da suke hannunmu, su ma za su ƙarasa, su ma in sun tashi za su bari. Haka aikin gwamnati ya gada. To saboda haka ya kamata, na ga ya kamata in samu wannan lokaci na musamman. Abin da muka yi ko ba mu yi ba, ai ba shi ba ne. In ma ba mu yi ba dai, lokaci ya zo ƙarshe. In ma mun yi, lokaci ya zo ƙarshe. Wa'ansu kuma za su ɗauka. Kashi na uku, ina da cikakken Natsuwa da wanda zai gaje ni. Saboda matashi ne wanda nake tare da shi aƙalla shekara 20. Kuma tun da muka taho, duk gwagwarmayar da muka yi ta siyasa, inda na faɗa ya faɗa, inda aka yi min bulala an mashi, inda aka lasa min zuma shi ma an lasa mashi. Saboda haka ba wai baƙo ne a wurina ba, ko kuma baƙo ne a cikin harkar tafiyar da shugabanci na jihar Katsina. Domin duk wanda aka yi gaban shi aka yi, da shi aka yi. Saboda haka ina roƙo ga iyayenmu, abokan ƙannenmu, a sa shi cikin addu'a. Kun je ji abin da yake cewa. Tun yana neman a tsaida shi yake cewa in niyyar shi ba ta alheri ba ce, to kada Allah ba shi. Ya yi kuma Allah ya ba shi. To sai mu biyo shi da addu'a. Ubangiji Allah ya sa ya nasara. Kamar yadda nake cewa, fata na shine ya yi nasara fiye da ni, ya haƙuri fiye da ni, ya karsashi fiye da ni. Inda ba mu je ba shi ya je. Abin da ba mu hango ba ya hango. Jihar Katsina da mutanen jihar Katsina muka sa gaba. A nan hankalinmu yake, a nan rayuwarmu take, a nan fatan alherinmu yake. Ina roƙo ga duk mutanen jihar Katsina, duk abin da ka zo za ka yi, ka kalli mutanen da jihar. Kar ka kalli wanda yake gwamna ko wanda yake kwamishina ko wanda yake ai za a zo a tafi. Ƙasar fa da mutanenta suna nan. Saboda haka mu canza tunani a sha'anin mulki, mu riƙa kallon cewa dukkanmu muna da rawar da za mu taka. Ba wanda bai da rawar da zai taka ya tabbatar da cewa shugabanci ya ingantu. Gwamna ido biyu gare shi, kunne biyu gare shi, baki ɗaya gare shi, ƙafafuwan shi biyu ne. Inda ka gan shi da ƙafa uku ma gudu za a ci aljanu. Saboda haka ashe sauran idanuwa da kunnuwan na mutane. To dole ne su kawo su a tattaru domin a gina ƙasar, a gina mutanen ƙasar, kuma a gina ƙasar. Wannan shine yadda ƙasarmu za ta ci gaba. Mun zo mun yi shugabanci, kafin mu yi mun zayyana abubuwan da muke hangen in an yi su za mu inganta rayuwar mutanenmu. Waɗansu abubuwa ne wanda yake ba za a ga amfaninsu ba sai nan da shekaru 10, 20 ko abin da ya sama. To mu dama ba mun zo mu yi rawa ba ne ta a yi mana taɓi mu sauka a tsine mana. A'a, mun zo mu yi abin da yake nan da shekara 20 za a tuna ce su wane suka yi abu kaza kuma abu kazan ya zama alheri. Shi sa muka ce ilimin nan na boko da addini, to su za mu ba muhimmanci fiye da komai. Yau wani abokin aiki na wanda muka taho da shi yake cewa shi yana mamaki domin Allah ya ba mu nasarar da bai cika ba kowa ba. Ya ce irin kuɗin da muka zuba a sha'anin ilimi kuma aka fara ganin abin yanzu. Ya ce abin da mamaki yadda nan da nan cikin 'yan shekaru 5, 6 aka fara gani. Kan maganar nan ta ilimi, muna tare da kwamishinan ilimi wanda zan nemi shi ya ƙara ba da bayani saboda ni hankalina ya tafi ga ilimin nan, domin nan Katsina, nan Katsina, musamman nan cikin ƙwaryar Katsina, ba wai ilimin boko ba, Ilimin addini da ya zo ƙasar Hausa, kafin ya samu gindi a ko'ina, a Katsina ya samu gindi. Nan aka yi Wali Ɗan Marina, nan aka yi Wali Ɗan Masani, nan aka yi Wali Ɗanta shekaru nawa? Nan aka yi Gobarau Minaret shekara nawa? Duk wa'annan alamu ne na cewa addini ya zo, ilimi ya zo a cikin garin Katsina. And by extension lardin Katsina. Shekara ɗaruruwa kafin ma ilimin zamanin boko ya zo. A arewa da ilimin boko ya zo, makaranta ta game da firamare, in dai ba Katsina ba ce ta ɗaya, to sai dai kuma Ilorin ce gabanta, amma Katsina ce ta ɗaya a arewa. Shi yasa duk waɗanda suka shugabanci ƙasar nan, suka wakilci ainihin arewan Najeriya, Katsina suka yi karatu. Ashe kun ga ilimi yana da tushe, yana da gindi, yana da mazamni. Kuma duk ƙasashen da suka ci gaba na duniya, ba mai ne ya ciyar da su gaba ba, ba gold suka samu suka ci gaba ba, ba diamond suka samu suka ci gaba ba. Za ka bincika duka ilimi ne ya kai su inda suke. Wa'annan abubuwan ma da ake magana, duk inda aka same su an yi kashe-kashe banda ilimi. Kuma dukkan wa'annan abubuwa da ake ma magana, in ba ilimi ba ka sanin ma suna nan. Ba ka sanin yadda za ka amfani, ba ka sanin amfaninsu. Sannan a matsayinmu na musulmi, mai Allah ya ce ka san shi kafin ka bauta mashi. Ya za ka san Allah kafin ka bauta mashi? Sai da ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san annabin tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba man of letters ba ne, ba mai ilimi ba ne, amma da mala'ika ya zo ce mishi ikra. Saboda haka shi yasa mu muka ɗauki ilimi a matsayin na ɗaya, na biyu, na uku. Muka ce amma za mu bi shi daki-daki, yadda ba za mu ɗauka ba abin da Bahaushe cewa ɗaukar karan mahaukaciya ba. Muka biyo shi daki-daki. Ga kwamishina nan, duk abin da muka faɗi nan, in an je ainihin ma'aikatar za a gan shi. Ba wani dalilin ƙarya. Domin yau sauran kwana 2 in bar nan a matsayin gwamna. So babu dalilin ƙarya. Kafin in dakata, zan ƙara miƙa godiyata ga mutanen jihar Katsina, domin sun yi mani abin da ba su yi wani ɗan siyasa ba. In ka kalli ƙuri'ar da muka zo da ita a 2015, da yadda muka san ɗauki ba daɗin da ake yi kashin zaɓe na biyu, namu ya zo kamar ba ma zaɓen ake ba. Aka yi shi kuma aka samu nasarar da duk Najeriya ba inda aka samu nasara kamar wadda muka samu. To saboda haka ni in ban gode wa Allah na gode wa mutanen Katsina ba, to na yi butulci. Daga ƙauye na fito. A maraya na fara rayuwata. Yau Allah ya kai ni, ni ne gwamnan jihar Katsina. Ai, daga nan in ban ƙara samun wani abu ba, ban ƙara zama wani abu ba, wallahi na gode wa Allah kan bisa baiwar da ya mani. Kuma na gode wa mutanen jihar Katsina. Ba ƙaramar godiya ban da kalmomi ma da zan gode wa mutanen jihar Katsina kan irin abun arziki da ɗaukaka da suka bani.
Ina fata za su yafe kurakuraina, za su yafe gangancina, za su yafe mantuwata. Assalamu alaikum.
To, mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan jawabi da kai na ban kwana, ban kwana ba don an rabu ba. A matsayinka na gwamna a jihar Katsina shekara 8. Kamar yadda ka buƙaci za a faɗaɗa, to za mu ɗan ba da lokaci domin a faɗaɗa, domin muna tare da abokan aiki na Abdullahi Aliyu Yar'adua da kuma shi shugaban wannan gida na rediyon jihar Katsina, Abba Ɗayyabu Safana. Sannan kuma akwai sauran shugabanni na kafafen rediyo da talabijin da muka riga muka ambata tun da farko, waɗanda suke watsa wannan shiri kai tsaye a gidan tashoshin nasu. Abdullahi Aliyu Yar'adua, ina ganin tun da dama ta samu, bari mu fara gare ka.
To, alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya kawo mu cikin wannan shiri tare kuma da mai girma gwamnan jihar Katsina, Aminu Bello Masari, da mataimakinsa da kwamishinoninsa da masu ba shi shawara na musamman, kuma a wani shiri na musamman kamar yadda aka ambata. Al'ummar jihar Katsina, kamar yadda kowa ya sani, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, kwana 2 kacal ya rage ga shekaru 8 ɗin da kuka ba shi aro. Kuma mun ji jawabi ɗaya da ɗaya na irin abubuwan da ya gudanar da kuma musamman godiya ga Allah akan baiwar da ya masa ta mulkin jihar Katsina, wanda dukkan mu kashi kusan 95 musulmi ne, mun san cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ya ansa daga hannun wanda ya so ya ba wanda ya so. Alkhairai duka a hannun shi suke. Da mun yi imani da wannan, shi yasa a duk lokacin da aka samu irin wannan kafa, to wajibi ne mutane su gane haka. Tare da haka, mai girma gwamna, lokacin da ka taho kana yaƙin neman zaɓe shekara ta 2014 har zuwa da 15, ka taho da burace-burace da yawa waɗanda wataƙila kafin ka shigo kake hangen su, an ce na zaune mai ganin kokowa. Ko ka kalli wannan kokowa haka kuma yanzu ka yi kaye 100% ko akwai inda kake ganin cewa da ma dai ka kama ƙafa?
To, kamar yadda na faɗi na farko, ai na farko dai shi shugabancin wani lokaci kamar ɗaki ne cikin duhu. Ba komai a cikin shi amma ana ta tsorata ka da shi. Kai kuma kana ta ƙoƙarin sai ka shiga. In ka shiga ka wawura wawura sai ka ga ashe ba komai a ciki. Kaga sai ka sake salo. A yayin da muka taho, mun sani ana fama da maganar tsaro na Boko Haram. Amma a lokacin inda muke hangen shi a jihar Arewa maso gabas, a nan wurin ana fama da satar shanu. Ko da yake a ƙarshen 2014 akwai ƙananan hukumomin Faskari da Sabuwa da aka je aka kashe fiye da mutum 100. Tun daga nan abin ya ɗan fara canza salo. So mun zo mun riski wannan. Abinda muke sa rai to shine bai samu cewa kamar kuɗaɗen da suke shigowa gwamnati za su ci gaba da shigowa. To sai gashi man da ake sayar da garwashi a lokacin dala Amurka 140, kahin ma 2018 akwai watannin da aka saye shi naira a dala 28, 27, bai ma kai yawan kuɗin da za a haƙo shi ba. Sannan waccan fitina da kike Borno ta ɗauke wa gwamnati da sojoji hankali. Ta nan kuma ta shiya arewa maso yamma ita kuma tana girma. Sannan inda ake haƙo man nan ita ma fitina tana girma. Ana fasa pipe ɗin man, wani wuri a sace, wani wuri a lalata. Saboda haka abin da aka ƙiyasta ma za a samu ba a samu. To abin da Bahaushe yake cewa daidai kuɗi daidai shagali. So tattalin arziki ya taɓarɓare. Mu kuma a nan muna fama da masu satar shanu. Da farko muka shiga cikin dajin, Waɗanda suke daji a lokacin duka ba ɓarayi ba ne, ƙalilan ne ɓarayin cikinsu. Amma saboda ana kashe Fulani sun shigo gari, su ma suka gudu suka koma daji. Mun iyaka ƙoƙari mun hito da su, rayuwa ta fara komawa kamar yadda ya kamata tsakanin maƙwabta, amma saboda abin da muka yi a jihohin da muke maƙwabtaka da su ba su yi ba. Saboda haka abin ya hassala a can, suka zo suka kashe duka shugabannin. Ban san akwai ɗaya wanda aka bari da rai ba cikin waɗanda muka yi zama da su aka yi sasancin da su. Saboda ga 'ya'yansu aka tsorata su, ko dai su shiga dajin, su shiga 'yan ɓanna, ko su halaka su su ma su kwashe shanunsu. Ta haka abin cikin shekara 2 ya taɓarɓare. Ga rashin kuɗi, ga wannan tashin hankali, ga ainihin ba mu da wadatattun sojojin, babu wadatattun 'yan sandan, babu wadatattun civil defense, babu wadatattun kayan aiki. Sai gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi sun tallafa, sannan ma suke iya zuwa su yi aikin da za su yi. Ana cikin wannan hali sai ga wannan mummunar cuta. Komai ya tsaya. Amma mutane su fahimta, duk da wannan halin da aka shiga, ko ƙungiyar Labour ta ƙasa,
Ƙungiyar ƙwadago.
Ƙungiyar ƙwadago ta yaba wa shugaban ƙasa cewa na farko bai downsizing ba, me yake cewa?
Rage.
Bai rage yawan ma'aikata ba, kuma bai yi right sizing ba, bai hana promotion ba a federal level. Haka mu ma a nan jiha muna biyan albashi, muna biyan fansho, kuma mun samo kuɗi daga gwamnatin tarayya na farko biliyan 11, wanda cikin wannan biliyan 11 kusan biliyan 7 da wani abu ƙananan hukumomi suka tai aka biya accrued gratuity da pension.
Bashin da aka bari kenan.
Na jiha aka biya biliyan 4 da wani abu.
Na gratuity.
Yan gratuity. Sannan kuma gwamnati ta fito mana da tsari na cewa za a riƙa taimakawa a wata don a biya albashi. Wato wanda aka ce budget support. Matsawar kuɗin da ake samu ba su kai yawan kaza ba, to za a ƙara muku kaza domin a biya albashi. Ina mamakin wasu jihohin da ba su biya albashi ba ko wani abun nan, ba su biya ba ne don ba su so biya ba, domin an bayar. Wannan bail out ga yadda muka yi da shi, wannan budget support wanda aka ba zuwa ɗan wani lokaci aka yi. Sannan mu kuma muka tattala ɗan abin da muke da shi. Muka tabbatar da cewa ko baka samu gratuity ɗinka a lokacin ba, amma watan da ka ba aiki albashinka ya mataimakina shi ya shugabancin kwamitin ma da yake sarrafa 'yan gaya mashi yadda muka yi gada. Sai ce to ai shi da ya san haka yake shi ma da yayi da yawa. Ya ce to haka take, mu dai ga ta ga yadda aka yi ta. A wurin yan yi ji an faɗi kuɗin. To saboda haka ko shakka babu ba mu kai inda muke so mu kai ba. Saboda waɗansu dalilai suka fi ƙarfinmu. Amma dai duk inda muka yi alkawarin za mu taɓa, to inda muka ce za mu yi 100, ina tabbatar maka cewa mun yi 50. Mafi ƙaranci ke.
Na'am. Mai girma gwamna, a cikin bayaninka Ka taɓo ɓangaren ilimi, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da dama kai burin cewa za ka kawo sauyi saboda irin halin da a lokacin kuka tarar da yanayin ilimin yana ciki. A farkon farawa kun fuskanci wani ƙalubale, domin kun taras ana biya ma kowa da kowa kuɗin makaranta. Saboda haka hito da wannan tsari na cewa za a canza wannan fasalin ya sa aka yi ta cece-kuce da maganganu iri-iri. Daga baya ga waɗansu abubuwa sun bijiro wanda zan so a ce kamar yadda ka gabatar da kwamishina na ilimi ya zo ya haɗa hancin waccan magana da kuma ribar da aka samu yanzu yadda mutane za su fahimci dalilin ɗaukan wancan matakin da kuma abin da aka samu a yanzu, wanda shi ne gagarumin bambancin da abin da ake so dama jama'a su fahimta game da harkar ta ilimi.
To, kahin shi ya zo ya ba da wato ƙididdiga. To, magana policy, to wannan na gwamna ne. Na je makarantu da yawa. To, babban abin da ya ban tsoro, akwai makaranta a nan garin da na je. JS 1 akwai ɗalibai 150 da wani abu. A rijista nan 130 da wani abu suka zo. Malamai guda biyu, malaman jikin bango suke. Na je aji na gaba, na je aji na gaba. Amma lokacin da na je SS3,
Babban aji na shidda, kamar aji shida.
Wa'anda na samu ba su kai 20 ba. Akwai wanda na tambaya me sana'ar ubanka, bai ma san abin da ce ba. Bai san abin da na ce ba, balle ya ban amsa.
Da Hausa ko da Turanci?
Da Turanci. Jaraba da zai tura da Hausa zai rubuta.
Wani aji shidda na sakandare.
Ana shirin maza a ɗauki jaraba.
Bayan jarabawa, na'am.
Na je wani, na ce ya shekarunka? Shi ma ba wani abin da yake.
Insha
Sai na riƙa tunanin to kai principal ko bakin titi ka ɗebo su ne ka sa don kada in zo gaba. Ya ce, "A, ɗan ajin ne." Ce to. Na je na zagaye makarantu da yawa. Na zo na ga gwamnati ta tattara wa'annan da su, ta biya musu WAEC, ta biya musu NECO. Amma abin da ya yi 40,000 da wani abu, wato 11% nawa kenan?
Kashi 11 cikin ɗari.
Kashi 11 cikin ɗari. Su ne suka samu credit biyar. Akwai ɗan Katsina da ya rubuta, akwai wanda ya rubuta daga Lagos. So by the time muka bi su muka ƙididdige wa'anda suka hito daga makarantar gwamnati ba su kai kashi 3 bisa ɗari. To kaga wannan kuɗi da aka biya wa yara 40,000, 390,000 da wani abu sata, ba a sanya asararsu.
Gaskiya ne.
NECO an ci kashi 19 bisa ɗari. Ce to, bari mu yi abin da shugabanci ya kamata yi. Ya kawo wani tsari wanda yake ko an zagaye yanzu za a yaba mashi. Tunda mun mai da komai siyasa. Maimakon shugabanni ko na wata jam'iyya ne su kalli abin da aka kawo daga cewa ba za mu biya kuɗin NECO ba. Sai ya kasance da shugabannin jam'iyya da waɗanda ma muka gada suna cewa ai ga nan ba a iya biyan kuɗin jarabawa. Dama sun ce wata 3 ba za mu kasa biyan albashi, sun ga an ba ana biyan albashi. To yanzu da wannan ya zo suka ce an kasa, an ƙi. You know, an kasa, an ƙi. Aka zo min ba irin maganganun da ba, kuma 'yan jarida ba irin maganganun da kuka yi.
Ai dama can sai an mock ake WASSCE. Kafin ka je kana da idea.
Akwai jarabawar share fage.
Muka ce wanda ya ci a NECON da 5 credits, wanda ya haɗa da English da mathematics, za mu biya mashi ma WAEC da NECO. Amma wanda ya samu uku, 3 credits, za mu biya mai NECO. Amma da pressure ta yawa ce to duka wanda yake jin ɗan shi zai iya cin jarabawa, idan ya je ɗan shi ya rubuta, in ya ci WAEC ɗin ko NECO ka za mu maida mai kuɗin shi. Ga kwamishina zai ba da bayani. Ni na san shekarar farko mun maida iyaye kuɗi miliyan 80 da ko ɗaya ne ko da bakwai wanda suka biya kansu. Inda ka san akwai hanyoyin cin jarabawa da yawa.
To, mai girma gwamna, kafin shi mai girma kwamishina ya ƙara yin shimfiɗa game da irin ayyukan da aka gudanar a ɓangaren ilimi a ƙarƙashin gwamnatin ka. Mun san cewa an yi abubuwa da dama wanda lokacin wannan shiri ba zai ba da dama ba mu faɗaɗa ga irin abubuwan da wannan gwamnati taka ta yi. Amma dai mun san cewa a jiya ka ƙaddamar da wani kundin littafi wanda ya ƙunshi dukkanin ayyukan da kai ƙarƙashin kowane sassa daban-daban na fannin ayyuka a jihar Katsina, wanda kuma mun san insha Allahu wannan kundi zai tafi ga jama'a domin su gani, ya zama tarihi da kuma tabbaci na cewa irin ayyukan da kai. Saboda haka, mai girma kwamishina na ilimi, za mu so a ɗan takaita mana kaɗan daga cikin wannan ɓangare da mai girma gwamna yake so kai bayani a kai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, da ya nuna min wannan lokaci da wannan rana. To, a ɓangaren ilimi, ya mai girma gwamna, ya 'yan jarida, shi ilimi gaba ɗaya kana iya haɗa shi ko kasa shi gida uku. Ɓangare na farko shine ɓangaren malamai. Ɓangare na biyu inda yara za su yi karatu. Ɓangare na uku yaran. To, duka waɗannan ɓangarori uku, alhamdulillahi, wannan shekara 8 ta mai girma gwamna, idan aka bani lokaci daga nan har sahe, ba ni iya hiɗin abubuwan da aka yi duka. Sai dai mi zan iya hiɗin manya-manyan abubuwan da aka yi. Misali, ɓangaren malamai, koyarwa gaba ɗaya da ta addini da koyarwar sana'a ba ta yiwuwa sai da malami. Domin in ba malami ba koyarwa. Lokacin da muka zo mun tadda ilimin primary school, malaman gaba ɗaya 19,576. Kuma lokacin makarantu 2,700 gare mu. To, yaya za a yi? Malaman sakandare 3,500. Lokacin makarantunmu sun kai 300. Yaya za a yi? Cikin wannan lokaci ne mai girma gwamna da ƙoƙarin da ya shaida ma mutane, a'a, ya zo ne don ya farfaɗo da ilimi kuma ya maida ma ilimi darajar shi. Saboda haka ya san malanta na ɗaya daga cikin abin da za a lura da shi kamin ilimi ya inganta. Tun da farko sai ya tanadi tun daga budget, domin ya gaya mutane ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba cewa ilimi ne zai hi ba hihiko. Saboda haka shekara ta farko, ta biyu, ta uku, kai har ma wannan shekarar da ake, idan ilimi bai zo na ɗaya ba wurin budget, zai zo na biyu ko na uku, ba mu taɓa wuce wannan ba. Ka san ko a firamare, sakandare kai ɗaya zuwa na uku, to kana cikin masu ƙoƙari. A wannan ne muka ga gagaruman nasara a ɓangaren ilimi tunda an sa kuɗi. Malamai a yanzu da nake magana, malamanmu na primary school da na secondary school 32,000. To, idan ka cire 19,000 da 3,000, ka cire daga cikin 32,000, to duk abin da aka kawo, wannan gwamnati ce ta mai girma gwamna ta ɗauki wannan malaman da primary school da secondary school. Ba da bayan haka sai aka ga cewa duk da haka sai an ƙara ɗaukan malamai na wucin gadi, saboda ga yara nan na ta hitowa daga makarantu na Colleges of Education da masu yin diploma ba aiki. Babban illa ita ce, sai mai girma gwamna ya ƙara gane cewa waɗannan makarantun da ke hiddo yara da sunan an ba su horo don su zama malamai, yaran ma sun daina zuwa makarantun saboda ba aiki.
Hanya mafi sauƙi shine a hito da wani tsari wanda zai rage raɗaɗi ga waɗannan yaran ɗauka aiki. Shine aka hito da S Power Program, wanda ya daidai da N Power Program na ƙasa baki ɗaya. Aka aro wannan kalmai, aka yi domesticating ɗinta ta koma N Power. A nan ma aka ƙara ɗaukan malamai 7,000, 5,000 a primary school, 2,000 a secondary school. Idan ka haɗa kenan muna da malamai sun kai 40,000 a jihar Katsina, banda 'yan part time wanda su ma sun kai kusan 2,000. Ta haka ne mai girma gwamna ya yunƙuro ya ga cewa an samu kusan kashi 70 na malaman da ake buƙata a makarantunmu. Waɗannan malamai su suka jajirce gaba, in lokaci ya yi zan hiɗi ƙoƙarin da suka yi don su taimaka su farfaɗo da ɓangaren ilimi. Duka nan maganan malamai ce. Malaman nan da muka tadda ba za su iya komai sai an tsare musu kamar abu huɗu. Na ɗaya, albashi. To a albashi kaɗai, idan na faɗi kuɗin da aka kashe a albashi, wallahi sai mutum ya ga kamar sai ma mutum ya ruɗe. Saboda tsakanin makarantun primary school da makarantun secondary school, abinda aka biya na albashi biliyan 200 da miliyan 400, biliyan 200 tsakanin malaman primary school da malaman secondary school. Saboda tun da muka zo cikin tsawon shekara 8, ka kalli ɗumbin kuɗin da aka kashe, biliyan 200, kusan sun yi kuɗin duk inda aka kashe, duk ma wani aiki da aka yi.
Cikin tsawon shekara 8
Malamai an tsare masu mutuncinsu, an tsare masu albashin sa, har yanzu ba mai bin mu ko kwabo. To albashi kenan. Sai promotion. Babu wani malami cikin malaman nan 32,000 wanda ke bin mu bashin ba ƙara mai girma ba. Wasu an ƙara musu girma sau biyu, wasu sau uku, wasu mun tadda ma sun daɗe ba promotion ɗin, duk an gyara musu. Sai kuma inganta ita kanta sana'ar ta koyarwa. A nan mu a malamai aka ce za a inganta sana'a, to abin da ake nihi ana ƙara masu ilimi. Babu wani malami da ke jihar Katsina wanda bai taɓa zuwa wani training ba za a ƙara mai ilimi na koyarwa. Banda wannan, da kwai in service program da girma gwamna, tsari ne wanda in ka cancanta ka tahi, kana da NCE kawo digiri, za ka je. Sai kuma LBT program, wanda shi kuma cikin hutu ake tahiya a yi digiri. Sai part time program, sai refresher courses, sai development partners ga sunan BESDA, Agile, TESS, GPE, duka ba wanda bai hito da tsare-tsaren shi ba da UNICEF na koya ma malamai abin da za su koya. Duk wannan magana ce ta malanta da koyawa domin a inganta ilimi a jihar Katsina. Duka wannan labari ɓangare ɗaya ne. Ɓangare na biyu shi ake ce ma infrastructural development. A nan shine a kawo yanayi wanda zai daidai da koyawa ta sauƙi a makarantu. To nan ya shahi gine-gine, nan ya shahi kawo kayan aiki irin littattafai, nan ya shahi kawo aiki irin laboratory equipment da home economics equipment, nan ya shahi kawo kujeru a makarantu. Dukkanin ɓangare ɗaya ne don a samu yanayi yadda yara za su shiga makaranta ko makarantu su koyi karatu da sauƙi. To a ɓangaren gine-gine, a makarantar da aka ɗauka ta secondary school kacokam aka gyara gaba ɗayanta sun kai 52 faɗin jihar Katsina. Ɗungurungum zan ba da misali a nan cikin gari, Katsina Teachers College. In ka hita Jibiya, Government Unity Secondary School Jibiya. In ka hita Ɓatagara, Government Science Secondary School Ɓatagara. In ka hita nan Mani, Government Science Secondary School, Girls Secondary School Mani. Haka jehi jehi ga sunan su kusan 52 an ɗauke su kacokam. In kai wajen ƙasar Daura, ga Fago nan, ga Sandamu nan, ga Ƙaiƙai nan, ga Shargalle. In kai wajen Funtua, ga 'Yan Laraba nan, ga Unity Malumfashi, ga Faskari, ga Daudawa. Waɗannan makarantu gaba ɗaya mai girma gwamna an sa zunzurutun kuɗi aka yi masu complete overhaul, gyara su gaba ɗaya. Dan yanzu kamar misali Katsina Teachers College nan, wanda ni ma nan na gama, miliyan 300 da wajen huɗu ko ukun aka kashe. Ko a azuzuwa kawai mai girma gwamna sai da ya ƙara mu aji 42 a cikin makarantar, gata nan kusa da kai in ka je. Sai makarantun da aka gyara ko aka Ɗaga darajar su a secondary school, su kuma sun kai kamar 100. Wani gini ɗaya za a yi, wani biyu, wani kwano ne ya kware, ga sunan barkatai. Wannan su ake cewa partial rehabilitation and renovation. Waɗannan makarantu ne na secondary school. In ka zo makarantun primary school, mai girma gwamna cikin ikon Allah da ƙoƙarin shi an gina azuzuwa sun kai 2,000, an gyara sun kai 2,000, an gina toilet sun yi 1,000, an gyara sun yi 1,000, an gina store ya kai 1,000, duk toilet. Duk waɗannan ƙoƙari ake yi a gami aka yi cikin ilimi. Saboda makarantun nan da aka ce na primary school wajen 2,700, lokacin da muka zo ba primary school ɗin da ban je ba ni da kaina. Na ga yadda take, na yi hira da shugaban makarantai, na ga abin da ke cikin makarantai, kuma yanzu na ga abin da ake yi. Saboda haka duk wannan magana ce ta infrastructural development da secondary school da primary school. Littattafai, kayan aiki, babu irin littafin da ba a sai man ba.
To yanzu, kwamishina, kafin ka ci gaba da wannan, na ga abokin aiki na duba Ai lallai kan ai kan mu kai sahi.
Ai na ce muku za a iya kai sahi.
Bari ina son ɗan yi mai tambaya.
Zan so ka haɗa maganan da mai girma gwamna ya yi ta dalilan da ya sanya aka ɗauke biyan kuɗin makarantar can wanda aka yi ta gunguma kansu, da kuma wannan abin da ka kawo, wani abin da aka kashe a ɓangaren ilimi. Kowa gani zahiri yanzu ka fara hito da ginin yadda ya kamata. To muna son mu ga ribai a auna ta da abin da aka za su gane.
To bari kafin nan Tambayar da zan mai za ta bari ina da wata tambaya da zan yi. Mai girma kwamishina, idan ka saurari bayanan da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi ta ɓangaren ilimi da kai ma kanka waɗanda ka yi, za ka ga cewa haka ilimin nan a jihar Katsina ba wai kashi 60 za a ce ba, ana iya cewa an ba shi kashi 100% na kulawa. Amma kuma ga bayanai waɗanda mai girma gwamna ya yi na yanda ɗaliban jihar Katsina kuma suka zo wurin cin makaranta, cin jarabawa, aka riƙa samun matsala, wanda shi ya janyo har gwamnati ta shigo da wani tsari na cire waɗannan kuɗaɗen. An ɗauki malaman makaranta wajen 32,000 kamar yadda ka ce. Shin ba ka ganin tun ran gini ran zane farko tun dama malaman makarantar nan da ake ɗauka ƙila ba su cancanta na su koyar ba, ya sanya ba su da wannan ƙarfin koyarwa da har za ya sanya ɗaliban nan su riƙa samun abin da ya kamata su samu a azuzuwa? Waɗanne hanyoyi kuke bi wurin ɗaukar malaman?
To alhamdulillahi, duka wannan dai da kun bani na ida kaɗan da na kai inda kuke so in je. Saboda na haɗa abu uku saura ɗaya. Na ɗayan shine student welfare. Yanda mai girma gwamna ya ta tattali ya ɗauki ɗawainiyar ɗalibai. Ɗaukar ɗawainiyar ɗaliban nan ya shahi ci da waɗanda ke makarantu na kwana, makarantunmu 43 na kwana, ga sunan duk kwana, duk watan duniya da kwanan duniya sai an ci da su. Kuma babu baban yaro ɗaya da ya taɓa aiko da mudu ɗaya ko garwan mai ɗaya ya ce a ƙara a ci da su. Sai running cost wanda duk makaranta da day da secondary school da day da boarding ana ba su kuɗin da suke taimaka su riƙe yara. Sai biyan kuɗin jarabawa. To nan nake so in linking. Saboda haka linkage ɗin a nan shine wannan tsari da mai girma gwamna ya kawo kuma ya ƙi yarda da abin da iyaye ke cewa da masu tsogumi ko kuma ta tsoguma waɗanda suke ganin sai an yi abin da suke so a yi, to shi ya jawo mu nasara. Misali, sai an tace sannan a biya kuɗin jarabawa. Wurin tacewai shi ake ce ma za a yi jarabawa share fage. Ita cin jarabawa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Nan dai ga mai girma gwamna ya ɗauki malamai da yawa. Idan kana da malamai da yawa, to za ka ga kusan kowane abin da za a koya makaranta da kwai wanda zai koya shi. Amma idan babu yawa, za ka ga malamin Hausa na koya IRK, ko malamin IRK na koya Hausa, ko malamin physics na koya biology. Amma in ka ɗauka da yawa, kowa zai tsaya wurin shi ya koya. Sai tace yaran. Tace yaran ya taimaki wannan tafiya da gaske. Saboda mi? Sai muka ga lokacin da suke biya ma kowa kuɗin makaranta, To, mu kalli sakamakon jarabawa shekara 8 da suka yi. Yaro 417,576 aka biya mu kuɗin makaranta shekara 8 da ta gabata. Amma yaran da suka ci jarabawa 49,000, 79,044. In ka ɗauke ta ka ɗora ka raba, za ka ga kashi 18 ne in ka haɗa jarabawan nan guda huɗu da NECO da WAEC da NBAIS da NABTEB. Saboda haka me ya kawo haka? Abin da ya kawo haka, kowa an biya mai jarabawa wanda bai cancanta a biya mashi ba. Sai muka ga mai girma gwamna ya ga da haihuwar yuyu gwara ɗaya kwakwara. Wannan tantancewai ita ta jawo inda ake yanzu. Daga lokacin da mai girma gwamna aka rantsar da shi 2015 zuwa yanzu, kuma an tace ko kuma tatattun da aka ɗauko, an biya ma yara 475,998 kuɗin jarabawa. Waɗanda suka yi qualifying daga waɗin qualifying examination, wanda aka tantance suka ci jarabawa, ko dai ka ci credit 5 wanda ya haɗa da lissahi da turanci, ko kuma ka ci credit 3 kuma ka ci pass a turanci da lissahi. To in kai haka sai a biya ma ne. In ko ka ci credit turanci da lissahi duka biyar ɗin, sai a biya ma jarabawa biyu. In kuma ka faɗi warwas, babanka ya biya ma, in an gama mai girma gwamna ne mai maida ma kuɗinka.
In ya faɗi warwas.
In ka faɗi.
In ya faɗi warwas.
In ya faɗi warwas, shi ɗalibi ke. To ai a matsayin ɗalibi na ɗauke ka.
Na'am.
Misalin da nake, in ka faɗi warwas aka biya ma, sai a zo a maida maka kuɗi. To a nan ka ga abin da muka tadda, kashi 18%. Amma yanzu da muka zo an biya wa mutum dubu ɗari, kamar yadda na ce, 475,998, nawa suka ci credit 5? Yaro 324,610 su ne suka ci credit 5, including masu in any subject. Kuma daga cikin wannan figure in ka ɗauke ta ka ɗora, za ka kashi 75. Abin da yake nufi a nan, duk mutum 100 in yi jarabawa, mutum 75 ke cin credit biyar biyar. To ai kai ko ma dai ba malami ba ne, nan 18, nan 75, na ga ruwan goda na kallo na. Me ake nihi? Ana nihin can an haɗe F9, nan kuma an ci distinction. Ba polarities. Wannan na kudu, Wannan na arewa, ko wannan na Agadas, wannan kuma na Bayelsa, ko yana kuwa.
wannan na arewa.
Saboda haka a nan mai girma gwamna an ci nasarar wannan tsari da aka kawo, saboda mi? An ci distinction. Daga cikin wannan kuma figure ta 324,610, yaro 227,612 suka ci credit 5 wanda ya shahi lissahi da turanci. Kenan har daga nan sai an kusa shekara 10 yaranmu na zuwa university. Saboda mutum nawa ake ɗauka university? 'Yan ASUU sun zo, can sun zo, sun ce a rage, a rage kaza, JAMB ta zo a rage, an ba da quota masu medicine 30, masu nursing 13 ko 40, haka za a yi ta tahiya. So muna da wadatattun yaran da za su je makaranta. Ma dama sun ci WAEC, ma dama sun ci post UME da kuma ita kanta UME da ake a makarantu. So a nan, ai ban gama ba.
Farfesa,
A nan abin da nake so in tabbatar, a nan ina son in tabbatar maka cewa wallahi wannan record ɗin da aka kafa ba ƙaramin record ba ne. Daga F9 ka ci A. Ba a taɓa yi ba. Muna fata za a yi. Kamar yadda mai girma gwamna yake cewa waɗanda za su zo yana fatan za su yi abin da ya yi. Saboda haka wannan shine sakamakon jarabawa, wannan shine abin da mai girma gwamna ya ce zai dawo ma ilimi da darajar shi. Ko an yadda ko ba a yadda ba, ilimi an dawo mai da darajar shi. Amma abun baƙin ciki, ni dai mai girma gwamna gashi gani, mutum ɗaya bai taɓa rubuto mai takarda ba nan cikin Katsina na ce an ga abin da aka yi an gode. Ni ma ba a taɓa rubuto man takarda ɗaya ba aka ce an gode. Ba malami na da aka taɓa rubuto man takarda aka ce an gode. To amma dama ya gaya mani, ba mun zo bane don a gode mu. Mun zo ne don mu repositioning education, kuma an repositioning education ran kai ne mun gode ƙwarai. Wannan record da ka aje Allah ya kawo wanda zai breaking ɗin shi.
To mai girma kwamishina, ganin wannan shiri muna duba da lokaci kuma da yanayin da ake ciki. Sanin kowa ne cewa fiye da kwana 7 mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, gab da karewa wa'adin ai a shugabancinsa na gwamna, ya fita, yana ta fita, yana gabatar da ayyuka na ci gaba daban-daban da kuma da wasu tarurruka da ake. Ko yau ɗin nan ma cikin daren nan ya yi makamancin ganawa irin wannan da 'yan jaridu da ke aikewa da labarai a jihar Katsina a wata karamawa da suka mai ta musamman. Mai girma gwamna, wannan shiri za mu karkare shi akan ka ganin duba da lokaci. Za mu so mu ji a gwamnatinka wanne matsayi ta aje matasa da kuma maganar ƙananan hukumomi a jihar Katsina.
To ai ban san abin da kake yi ga ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi dai an yi zaɓe, yanzu zaɓaɓɓun mutane ne ke tafiyar da su. Kuma kamar yadda muka ce, ba mu ɗauki sisin kwabo na wata local government muka kai shi wata local government. Sai dai ayyukan da su in ya shafi wanda za su haɗu ne su yi, su kawo takarda a matsayinsu na ƙananan hukumomi. Amma kowane chairman na ƙaramar hukuma shi ke rubuta abin da zai yi. Ya zama wajibi ne gwamnati ta ba da kula, domin in ba haka ba, ba mu son mu koma a gidan jiya. Wasu shekaru can baya da shugabannin ƙananan hukumomi ke anso kuɗi su sa a boot ɗin mota. Dole ne gwamnati ta sa ido ta ga abin da aka amsa, kuma ta ga abin da za a yi da shi, kuma an gama a je a duba shin abin da aka ce a yi ɗin an yi. Matasa na farko dai gashi mun kawo gwamna matashi.
An gama masa komai.
Kuma in ka kalli majalisar mu ta jiha, kashi 80 cikinsu matasa ne. Da muka kwamishinoni, majority nasu matasa ne da advisors. Saboda mu muna hangen nesa. Sannan idan ka bi, mun haɗa kai da wata ƙungiya da ake cewa Mafita. Mun gyara makarantu takwas na koyon sana'a. Duk injin da baka zato akwai shi a Katsina. Ko a makarantar nan ta makafi ta Katsina ka je akwai su. Idan ka je ka ga ban zaton inda za ka je PATC ta Katsina babu wani ɗan kasuwa mai kayan aiki na kafintare wanda irin nasu. Ka gane ko?
Na'am, ina jin ka.
Sannan da muka farko zuwa mu nan mun samu gugubin kuɗin shuwafi. Akwai wata ƙungiya under Sardauna Foundation wacce ke gabatar da training. Ta yi mana training matasa sun kai 10,000. Mun ba su daga wanda aka ba aka yi wa gidan kaji, mata aka yi musu gidan abinci da gidan kwalliya, da gidan tailoring, da wanda muka kai gidan kuli, da wanda muka kai gidan kaji. Sannan ka zo ainihin wannan Youth Craft Village. Duk bayan wata 3 sai mun taru wanda suka yi ta an ba su kayan fara aiki. Wannan wanda ma ake yi a jihohi ne, kamar yadda kace ba lokaci, tunda mun taho da Honorable Abdulkadir Nasir da ya gaya maka under economic empowerment, abinda mun gwamnatin jiha muka yi empowering matasa, da abinda gwamnatin tarayya ta yi ta kawo jihar Katsina aka yi empowering matasa, za ka yi mamaki irin abin da aka yi wa matasa. Abinda ya muka gani shi sa ka ji yanzu na ce na matsa akan foundation education, primary da secondary. Don mun lura mafi yawan mutanen da aka koya sana'a, saboda ba su da wannan foundation ɗin, sana'a ba ta je ko ina ba.
To ina ganin kafin mu karkare wannan shiri, mai girma gwamna, cikin bayanan duk da kai, in mutane mai sauraro zai ji kusan duk wani abu da ya shahi ɓangarori ba inda ba a taɓa buga ayyuka.
Tun daga abin da ya shafi hanya, asibiti, gyaran asibitoci da bunƙasa su da sauransu, kamar yadda Man Sani ya ce, ko yau na san an je an ƙaddamar da wata hanya a Gora. Yau saura kwana 2 ka gama wannan mulki. Da a ce yau Allah zai sa a ƙara baka dama ka ƙara mulkar jihar Katsina.
Ba ni buƙata.
A ta ba ai ban sauka ba to.
A ka sake ka sake layi,
A to ai kila ko ka mance wani abu.
Sai dai ka tambaya.
To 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 daga lokacin da ka hau zuwa yanzu kuma da duk waɗannan ayyuka da kai, shin akwai wani abu wanda kake ganin baka yi da yin shi ba a jihar Katsina na kawo ci gaba?
ka sake layi, ai ba ni buƙata. Ni ma na gaji. Ga su nan bila adadin.
Kamar me kenan?
To kana ne wanda ya zo yanzu bai da aikin yi?
A kai wani nake ni.
Ya ai ni duka hanyar mu ɗaya ce da ni da shi. Amma aiki a nan ga nan bila adadin, kai ma da muke shigowa nan ba na kana hanya ba da tsanyar ruwa.
Eh.
Ga sha za mu tai ba gama ba.
Mai girma gwamna, idan aka yi maganar al'ummar jihar Katsina sun kasu jinsi-jinsi. Akwai jinsin masu buƙatu na musamman, wato people with disabled, special needs.
Disability.
Ban sani ba, cikin shekaru 8 ɗin nan ko za ka ɗan tsakuro mana abin da kai ma shimfiɗa na.
Yo mu da ma muka kawo masu ofisa, muka ba shi ofis, muka ba shi mota, muka ba shi direba domin ainihin a ɗauko su su shigo a tafi da su.
SA. SA.
Muna da senior special assistant on disabled matters. Ka gane ko? Wanda yake duka horarwa ta aikin hannu, wanda kuma ya yi ƙoƙari ma yanzu haka process ɗin dawo da waccan doka wanda rehabilitation center za su yi wajen training mutane irinsu. Ƙoƙarin da muke kenan, muna tabbata wanda zai gaje mu zai yi haka. Za a koma kamar inda aka ba civil defense. Ai rehabilitation center ce. Kuma abin da aka so mutane masu buƙata ta musamman a raba su da barace-barace. Domin haɗarin barar ba wai kansu yake ba, ‘ya'yansu za su tashi su ɗauka wannan sana'a ce. Bara ba sana'a ba ce, roƙo ba sana'a ba ce, ihu ba sana'a ba ce. Saboda haka abin da aka bar shi da daɗewa shi ne mu muke ƙoƙarin mu dawo da shi. Yanzu haka wannan dokar tana hanyar majalisa yadda sai mun dawo da rehabilitation center da equipment yadda wa'annan mutane masu buƙata ta musamman za a kula da su.
To, mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga samun wannan dama da kai na yin jawabi na bankwana da kuma inda makarabanka wanda suka taimaka maka ka gudanar da wannan mulki, wasu daga cikin su muke tare da su a wannan ɗaki na gabatar da wannan shirye-shirye, wanda kuma muka samu damar shi kwamishinan ilimi ya ɗan yi ƙarin haske a kai. To wannan ɓangaren ilimi dai kamar da ka faɗa shi ne mahimmancin da wannan gwamnati ta ɗora a gaba. Kuma mun san cewa a sauran ɓangarori na ilimin nan kamar ilimi mai zurfi, a shugaban da ke kula da wannan sashi ya sha yin bayanai da cewa a yanzu haka a wannan gwamnatin taka ta kashe kuɗi abin da ya kai sama da biliyan 10 wajen inganta manyan makarantu da kuma inganta harkar koyarwa a manyan makarantun nan. A mai girma gwamna, muna ga a wannan za mu sa aya a wannan tattauna da muka yi da kai ta musamman a harshen Hausa.
Ko wa'anda suke cewa ba ‘ya'yansu ba a biya masu scholarship a ƙasashen waje ba, mun kashe fiye da biliyan 4, mun kashe fiye da biliyan 1 da miliyan 300 akan biya masu kuɗaɗen da suke zanne har ma aka dawo da su, yayin da wa'ansu jihohi suke dawo da mutanen mu dai mun tsaya duk wanda ya je sai da ya gama.
Sai da su.
Masha Allah.
A kafin ka rufe, ɗan ba ni dama kaɗan in gabatar da waɗanda suka rakiyar mai girma gwamna. Sun so su ba da gudunmawa saboda musamman a kan sha'anin aikin gona wadda take ƙarƙashin jagorancin ainihin mai girma mataimakin gwamna, akwai abubuwa da yawa da aka yi.
Kafin nan
Da mun so mu ji bayani kansu. Akwai ɓangaren ayyuka, gidaje, sufuri, wanda yake akwai permanent secretary da ke wakiltar wannan ma'aikata a yanzu, a injiniya Abdu Usman Zango, shi ma Ya zo da bayanai da ya so ya yi ma al'ummar jihar Katsina akan wannan ɓangare. Akwai kwamishina na naka
Na labarai.
Shi ma yana nan tare da mu. Akwai abubuwan da aka yi ɓangaren shi ya so ya magana, a ainihin Abdulkarim Yahaya Sirika. Akwai kuma Kasid, wato mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan ainihin sha'anin inganta sana'o'i da samar da abubuwa, Abdulkadir Nasir. Shi ma kamar yadda ka ji mai girma gwamna ya kawo, akwai abin da aka yi matasa. Shi ma ya zo da nashi dumbujin abin da ya kamata ya yi. Akwai shi mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkar ilimi mai zurfi, Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya. Shi ma ya zo da irin tashi godiyar da abubuwan da aka yi. To amma ba mu da zarafi. Mai girma gwamna, kamar yadda lokaci ya zo maka baka gama abin da ka so ka yi duka ga jihar Katsina ba. Mu ma gashi a cikin ba mu kai ga tace duk bayanan da muke so daga wurin ku ba. Saboda haka Sani Bala, ja mu je.
To, mai girma gwamna, kamar yadda abokin aiki na Abdullahi Aliyu Yar'adua ya wannan shimfiɗa, cikin ɗan daƙiƙoƙi bayan ka tafi, me kake tunanin al'ummar jihar Katsina za su fi tunawa da kai?
Nike fatan su tuna da ni.
Kake fatan su tuna da kai?
Cewa wani mutumin ƙauyen Masari ya zo nan ya shugabancin shekara 8. A ciki kuma mun kawo sassabci na shugabanci. Dama yana ɗaya cikin abin da muka yi alkawari cewa ba mulki za mu yi ba, shugabanci za mu bayar. Hatta ƙasar da muke takawa sai ta san mutanen da suke taka ta, sun san darajarta. Mun san darajar mutane, malamanmu da iyayenmu da sauran dukkan jama'a, 'yan kasuwa maza da mata. Yana ɗaya daga cikin abin da muke son cewa jama'a su sani, mulkin nan na kowa da kowa ne, namu. Mu kawo sassabci cewa kuma wanda ke gwamnan nan ba aljani ba ne, mutum ne kamar yadda ce ɗazu.
Your Excellency, minti 2, muna da national stations. Akwai NTA, akwai TVC, akwai Channels. Yawanci watsa shirye-shiryensu akan yi su a cikin harshen Turanci. Ko minti ɗaya za ka iya yin bayani, za ka yi masu bayani game da
I think it will be unfair for me to speak for 1 or 2 minutes in English, conveying what we have done here.
Summarize, especially
I can't summarize. What summary can I give? I think we may have another time with them. But if you want me to talk, then I need nothing less than 30 minutes even to abridge what I have said, let alone what the Commissioner of Education has said. So actually, I think in situations like this, maybe the next chief executive officer of the state, if he wants to do something like this, advise him, give him at least 5 hours so that each, the English version can take 1 hour or 2 hours, while the Hausa version. Look, addressing the people of Katsina and Hausa is the most responsible thing to do because 100% of them speak and understand. And my message is to them. So for me, I have delivered. Kuma I hope people will accept my deliverance.
To, thank you so much, Your Excellency.
Ina ganin Kafin mu rufe, akwai mutum biyu waɗanda na ga kamar Abdullahi ka manta. Akwai mai ba gwamna shawara ta ɓangaren wayar da kan jama'a, Abdulaziz Mai Turaka, yana cikin tawaga, da kuma akwai darakta Al'amin Isa, wanda shi ma akwai kuma Dr.
Akwai Dr. Abba Yusuf,
Abba Yusuf mai ba yawwa. So duk suna cikin wannan tawaga da mai girma gwamna ya zo da su, kuma muna yi muku godiya da kuka samu damar zuwa wannan gida.
Sorry, Dr. Abba Yakubu Abdullahi.
Yawwa, so muna muku godiya da kuka samu damar zuwa wannan gida. Kuma mu a wannan gida na rediyon jihar Katsina za mu ƙara yi ma mai girma gwamna godiya, saboda na san waɗanda suka biyo shi sun ga abubuwa, ko nan inda muke zaune cikin gyaran da ya ne. An yi ma wannan gida gyara, ayyukan da aka yi tun shekara 30 da wani abu da suka wuce ba a taɓa taɓa gidan nan ba. Sai zuwan shi yanzu, wancan ɓangare wanda yanzu na san in mun ta za mu ɗan nuna mai, an rushe shi gaba ɗaya, aka yi sabo, kuma nan cikin studiyon da ba haka yake ba. Saboda haka ma'aikatan gidan rediyon jihar Katsina Suna godiya.
Amma kai ma gwamna ya ce baka gama ba.
Wannan wani ci gaba ne. Eh,
Lokaci ya
To,
Amma dai shi ya yi mamu ne.
A general manager na Yar'adua.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
So Amma ka so naka, akwai 'yan jaridar da suka yi wannan aiki, su ma za mu faɗe su.
Duba ga lokaci.
Akwai online media irin su Mobile Crew, akwai Katsina Post, akwai DCL, akwai Bakandamiya, akwai Jakadiya. A ɓangaren sauran gidajen jaridu kuma akwai Katsina State Radio ita kanta, akwai Companion FM, akwai Alfijir FM, akwai Legend da ke Daura suna sauraron mu kai tsaye, akwai NTA Katsina, akwai KTTV wanda duk sun naɗi wannan shiri.
Akwai Martaba Funtuwa.
Akwai Martaba Funtuwa, akwai kuma TVC da Vision FM da Channels.
To a madadin su baki ɗaya da kuma shugaban wannan gidan rediyo na jihar Katsina, Abba Ɗayyabu Safana, ni Sani Bala Kabomo da Abdullahi Aliyu Yar Ado da muka gabatar da wannan shiri na musamman kai tsaye tare da mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamnan da ya shekara 8 ya shimfiɗa ayyuka na alkhairi da ci gaban jihar Katsina, wanda ya ce akwai saura ma ga sanan shi bai kai ga gamawa ba.
Da farin wata.
Fatan shi shine wanda zai gaje shi ya ci gaba ya dora a bisa a inda ya tsaya. Da girma gwamnan, muna godiya ta musamman bisa ga samun wannan dama da kai duk da ƙurarren lokaci da muka baka kuma da yanayin da ka tadda mu a ciki. Muna fatan Allah ya masa kaya da alkhairi kuma Ubangiji Allah ya sanya a rayuwa ta gaba ta fita baya kyawu kuma Allah ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya.
Amin.
A masu sauraron waɗannan kafofi da muka riga muka ambata muku wanda kuke sauraron wannan shiri kai tsaye, a nan ne za mu ja labulen wannan shiri na musamman tare da mai girma gwamna. Muna fatan kuma sai wani lokaci idan Allah ya ƙara sada mu da ku. Assalamu alaikum wa.